Kansa ta cikin jini, wanda wani lokaci zaka ga a ce sai an tatse ma mutum jini gaba ɗaya an zuba wani. Babbar matsala kenan, babbar kansa kenan. Wannan shine ciwon daji a Hausa. Kansa wadda take shiga cikin uwar tumbi ta lalata wani ɓangare daga cikin hanjin mutum ko kuma cikin tumbin mutum. Wannan daji kenan, ana kiran shi da kansa. Kansa wanda take fita ta duburan mutum, idan ya zamanto yana fitar da jini, yana fitar da jini, ba a ɗauki matakin magani da gaggawa ba, sai ya kasance jinin ya koma ciki ya daina fitowa, yana zama kansa, ciwon daji. Ku yi amfani da wannan. Kansa yana kama nonon mace, ya zamanto shi ne ma mutane suka fi sani ma'arufi cewa ciwon kansa ya kama nono, idan aka je aka cire wani gurin ya ƙara fitowa, in aka je wani gurin ya ƙara fitowa, daga ƙarshe kaga har an yanke nonon mace. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa waɗanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 10 na safen kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Allah shi datar da mu. Wani ɗan ice ne ko wani ganye ne mai daraja wanda yana da magunguna ta bakin Bahaushe sama da 100 ba ɗaya. Wannan ganye ganye ne mai daraja mai albarka, yana ɗaya daga cikin ganyen da muke alfahari da shi a wannan yanki namu na arewacin Najeriya, ko in ce na Afirka ma gaba ɗaya. Wannan ganye shine ake amfani da shi wajen magance matsalar kansa. Kansa ta cikin jiki, kansa wadda take kama cikin wato hanjin mutum ko kuma wani ɓangare daga cikin jikin mutum, kansa wadda take fitar da jini, ya zamanto jini yana fita ta dubura, ba a ɗauki mataki da gaggawa ba, sai jinin ya daina fita ya koma ciki, sai ya gume ya zama kansa. Kansan nan meye kansa? Shine ciwon daji a Hausance. Wani kansan ko dajin yana sauko masa ne kamar amosani, ya zamanto idon ya ta kwantsa, ya sannan ya sauko haƙora su ta jini, harshen mutum ka gan shi ya yi baƙin ƙirin, ko kuma mutum yau ka ga ya zama baƙi, gobe kuma ka ga ya rame. Wannan duk matsala ce ta ciwon daji na kansa. Wasu na cewa kansa ba magani, kansa aljanu ne, akwai magani. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu. Allah ya ƙara mana ilimi. Kansa wanda mutane suka fi sani shine kansa na ciwon mama wanda yake kama mama. Wani lokaci ƙullutu ne zai fito a jikin nonon, ko kuma wani gudaji a can cikin nonon, an taɓa za a ji ƙarfi. Akwai na sanyi, akwai na kansa. Duk da shi kanshi ciwon sanyi yana da alaƙa shi wato kansar ciwon daji yana da alaƙa da ciwon sanyi. To wani sanyin ne idan aka sha magani yana narkewa ya baje, wani kuma za a ji ƙullutu sai a ce sai an kai ga surgery, sai an je an cire. Duk masu fama da irin waɗannan matsaloli da na lissafa, idan suka ɗauki wannan ganyen suna shan shi ya zamanto musu jiki, in Allah ya yarda ko da ƙullutun da ke cikin nononki ya kai ga matakin za a ce sai an cire, in dai kika ci gaba da amfani da wannan ganyen, in Allah ya yarda zai baje kuma ba za a kai ga aikin ba. Akwai waɗanda kuma kansan ta zama ta fashe ko a jikin nonon ko a ƙafa ko a wani abu, a ce daji. So a yi amfani da wannan abin da muka faɗa, insha Allahu rabbi, in dai ana amfani da shi ba wai sati ɗaya ba, ba sati biyu ba, ba wata ɗaya ba, ya zamanto daman ana ta amfani da shi, duk yadda kansa ta shiga cikinka za ta magance shi. Wani ganye ne wannan? Shine ganyen magarya. Ganyen magarya ganye mai albarka, ganye wanda yake magance cututtuka da dama. Yadda za a yi amfani da shi shine za a ɗibi ƙaramin cokali na garin ganyen magarya. Ganyen magaryan an samo shi, za a iya shanya shi ya bushe, a daka shi ya zama gari kamar hoda. Sai a ɗibi ƙaramin cokali, sai a ɗibi ruwa kofi ɗaya, sai a zuba a tukunya, sai a ɗibi wannan garin ganyen magaryan sai a zuba, sai a tafasa shi. Idan an tafasa shi za a tace. In ya tace shi, an tace shi, za a bar shi ya huce sai ya yi sanyi. Sai a ɗibi zuma cokali 2 babba, Sai a zuba a cikin wannan ruwan da aka dafa na ganyen magarya. Idan aka zuba aka juya, sai a sha wannan magani, a sha wannan ruwa kafin a karya da safe, kafin a ci abinci za a sha. Sannan kafin a kwanta bayan an ci abincin dare, za a iya ɗiban ƙaramin cokali na garin ganyen magarya, shi ma a tafasa shi kamar yadda aka yi da safe, sai a bar shi ya huce, sai a sa zuma cokali 2, sai a sha. Insha Allahu duk kansan da ke cikin jikin mutum in ya ci gaba da wannan, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho ko tsohuwa, insha Allahu za a nemi wannan ciwon kansa a rasa shi. Allah Ubangiji ya sa a gwada. Idan kuma aka gwada aka yi aka samu nasara, to sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke, su ma su gwada domin a samu wato ladar gaba ɗaya. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗora muku. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.